والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da darasinmu wanda muke magana kan khalifa na uku cikin kalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Uthman bin Affan, Allah yarda da shi. A darasin da ya gabata mun fara karatu akan haɗa Alƙur'ani da Uthman ya yi, wanda mun yi bayani kan sababin da ya sa shi haɗa Alƙur'ani ɗin. Har muka yi bayani kuma akan yanayin yanda ya haɗa Alƙur'ani ɗin. Muna magana kan yanayin haɗa Alƙur'anin Uthman, lokaci ya ƙure. Mun ambata mutane guda huɗu waɗanda Uthman ya ɗora musu alhakin haɗa Alƙur'ani a guri guda. In ba a mance ba, mun bayyana cewar su ne Zaidu bin Thabit da Abdullahi bin Zubair, mutum na biyu kenan, da Sa'id bin al-As da Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham. Wa'annan su huɗu Uthman ya ɗora wa alhakin haɗa Alƙur'ani a guri guda. Sai yake ce musu, idza ikhtalaftum antum wa Zaid bin Thabit fi shay'in min alqur'ani faktubuhu bi lisani Quraish fa inna ma nazala bi lisanihim. Wannan mun yi bayanin sa a baya. Yace in kun samu saɓani tsakanin ku ku uku, su Quraishawa ne su uku, Zaidu kuma yana cikin al'ansar mutan Madina. To Uthman yake ce musu in sun samu saɓani tsakaninsu da Zaidu dangane da lahaja na Alƙur'ani, to su rubuta da lahajar Ƙuraishawa, saboda an saukar da Alƙur'ani da harshen Ƙuraishawa ne. To a yayin haɗa Alƙur'ani da suka yi, kamar yadda riwayoyi suka tabbatar, ba a samu saɓani a tare da su ba sai a kalma guda ɗaya wacce take cikin Suratul Baƙara, tabutu, at-tabut, sun samu saɓani. Ƙuraishawa suna karanta shi a lahajarsu suna cewa at-tabut, wanda a lahajar al'ansar kuma at-tabuh, wato Ƙuraishawa at-tabut da ta'un buɗaɗɗiya a ƙarshe, at-tabut da ta'un. A lahajar al'ansar kuma at-tabuh da ha'un a ƙarshe. To da suka samu saɓani a wannan gaci ɗin, sai suka rubuta da ta'un, at-tabut, saboda Uthman ya ce in sun samu saɓani a lahaja daga cikin lahajoji na Alƙur'ani da aka saukar da shi, to su rubuta da lahajar Ƙuraishawa, saboda shi ne wanda aka saukar da Alƙur'ani cikin harshensu. To sai suka rubuta at-tabut da ta'un. To abin da suka yi shine sun bibiyi surorin Alƙur'ani baki ɗaya, sun haɗa su guri guda kuma sun jera su, wanda a da ba a jere suke ba. A da an haɗa Alƙur'anin guri guda, wannan shi ya bambanta mana haɗa Alƙur'ani zamanin Abubakar da kuma zamanin Uthman. Zamanin Abubakar an haɗa Alƙur'anin a guri guda ne, amma surori ba a jera su ba. Sai a zamanin Uthman aka jera su, Daga Suratul Fatiha sai Baƙara, sai Ali Imrana, sai Nisa'i, sai Ma'ida, An'ami, A'arafi, Amfali, Tauba har zuwa a ƙarshen Alƙur'ani. Aka jera Alƙur'ani a wannan jeri ɗin. Wannan shine bambanci na farko kenan daga cikin bambance-bambance da ke tsakanin haɗa Alƙur'ani zamanin Abubakar da kuma zamanin Uthman, Allah yarda da su gaba ɗaya. Za mu zo nan gaba mu yi bayani cikakke dangane da bambanci tsakanin haɗa Alƙur'ani zamanin Abubakar da kuma zamanin Uthman, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. To a wannan gaba akwai wata nukta da ta kamata mu yi ishara gare ta. Ita ce shubuhohi da wasu daga cikin ma'abota son zuciya da 'yan bidi'a suka riƙa, musamman dangane da jam'in Alƙur'ani, haɗa Alƙur'ani da Uthman ya yi. Wasu daga cikin 'yan bidi'a sun riƙe wata shubuha, sun riƙe ta a matsayin dalili. Daga ciki akwai 'yan Shi'a, suna ikirarin cewa a zamanin Uthman da ya tara Alƙur'ani ya haɗa shi a guri guda, ya ƙona sashe mai yawa na Alƙur'ani. Kamar yadda muka sani, da Uthman ya haɗa Alƙur'ani a guri guda, aka rubuta shi da lahaja guda, sauran lahajojin sai sa aka ƙona su. Shi kuma wannan Alƙur'anin da aka rubuta shi cikin lahaja guda, sai aka yi kwafinsa da yawa, sai aka aika garuruka saboda me? A karanta saɓani a tsakanin musulmai, ko kuma a kawo ƙarshen saɓanin da aka samu tsakanin musulmai. Waɗannan na karantawa da wannan lahajar, waɗannan na karantawa da wannan lahajar, kamar yadda bayani ya gabata a baya. To 'yan bidi'a sai suke riƙan wannan aiki da Uthman ya yi aiki ne wanda ya kamata a yaba wa Uthman. To 'yan bidi'a maimakon su yaba masa sai suke kushewa, suke cewa ya ƙona wani kaso mai tsoka na Alƙur'ani. Wato Alƙur'anin da muke karantawa yanzu, 'yan bidi'a suna so su ce wai bai cika ba, akwai wani sashe da aka ƙona shi, aka cire shi cikin Alƙur'ani aka ƙona. Kaga wannan ta'addanci ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wani a yau ya wayi gari yana danganta kansa ga musulunci kuma yana cewa Alƙur'ani bai cika ba. Wannan ta'addanci ne wa addinin musulunci, ta'addanci ne wa Allah da ya saukar da wannan Alƙur'ani din. Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu kiyaye wannan Alƙur'ani din, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ya saukar da Alƙur'ani kuma ya ɗau alƙawarin cewa zai kare wannan Alƙur'ani ɗin. Malamai na tafsiri suke cewa Allah ya kare Alƙur'ani ta fiskoki guda biyu. Fiska na farko, lokacin da ake saukar da Alƙur'ani, Allah ya kare shi daga sata da shaiɗanu za su yi su je su kai wa masu duba ko bokaye. To Allah sai kare Alƙur'ani daga wannan satan nasu. Allah ya kare shi, aka hana musu satan wani abu daga cikin Alƙur'ani. Wannan kariya na farko kenan da Allah ya ba wa Alƙur'ani. Kariya na biyu da Allah ya ba wa Alƙur'ani, ya sa Alƙur'ani ya zama kiyayayye, kararre a zuciyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi, sahabbansa. A matsayin Annabi na malami, Allah ya kare Alƙur'ani a zuciyarsa, ya kiyaye Alƙur'ani a zuciyarsa, sai kuma Allah ya kiyaye Alƙur'ani a zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma zukatan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare Alƙur'ani daga a canja wani abu daga cikin Alƙur'ani, a canja harafi daga cikin Alƙur'ani, Allah ya kare shi. Sannan a ƙara wani abu a cikin Alƙur'ani, Allah ya kare shi. Sannan a rage wani abu a cikin Alƙur'ani, Allah ya kare shi. Ko a juya wani abu na ma'anarsa, Allah ya kare shi. A fiskoki guda huɗu. Fiska na farko, a ƙara wani harafi ko a ƙara wata kalma, Allah ya kare Alƙur'ani daga wannan.
Alƙur'ani babu wani harafi da aka ƙara cikinsa, babu kuma wata kalma da aka ƙara cikinsa, babu wata jumla da aka ƙara cikinsa, ko wata ƙissa da aka ƙara cikinsa. Allah ya kare Alƙur'ani daga wannan. Fiska ta biyu, ko a rage wani harafi ko wata kalma ko wani jumla ko wata ibara ko wani ƙissa ko wani hukunci a cikin Alƙur'ani, Allah ya kare shi daga wannan. Fiska ta uku, a juya ma'anarsa bayan da ya sauka ba, Allah ya kare Alƙur'ani daga wannan. Allah ya kare shi ta wannan fiskoki. A juya lafazinsa bayan da yake ba, a ƙara wani lafazi, a rage wani lafazi, a juya ma'anarsa ko a kawo wani abin da babu. Duk Allah ya ɗau alkawarin zai kare Alƙur'ani daga wannan. Yanzu wanda ya zo a yau yake cewa wannan Alƙur'ani an rage wani abu a cikinsa, yana ƙaryata ayat cikin Alƙur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce ya saukar da Alƙur'ani kuma zai kare Alƙur'ani. Yanzu yana ƙaryata wannan ayan ne na cikin Alƙur'ani da Allah yake cewa zai kare Alƙur'aninsa. Wannan shine ɗabi'an ɗan bidi'a. Zai bar ayoyi da dalilai wanda suke ƙarara ga su nan babu kokonto cikinsu, ga bayanin su nan ƙarar, sai je ya riƙe shubuha sai kafa hujja da ita. Huwa allazi anzala alayka alkitaba min fihi ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabiha. Wannan shine ɗabi'ar ɗan bidi'a. Zai bar ayoyi wanda dalilan su ƙarara suke ga su nan a bayyane, sai kuma ya je ya riƙi wani shubuha, wani wanda ba dalili ba ya riƙe shi a matsayin dalili. Wannan shine ɗabi'ar ɗan bidi'a. Wannan abu na farko da za mu mayar musu da martani a kansa kenan, cewa da suka yi Alƙur'ani an tauye shi. Lallai Alƙur'ani ba a tauye shi ba, saboda Allah ya ɗau alƙawarin kare abunsa. In kuma suna so su ƙaryata wannan ayan ne, wannan kuma zai canja musu suna, zai canja musu hukunci. Ƙaryata ayar Ƙur'ani ƙarar mun san menene kafirci ne, ka ƙaryata ayar Ƙur'ani. Allah ya ce ya saukar da Alƙur'ani zai kare kayansa, kuma a samu wani a yau yana ikirarin cewa an shafe wani. Ba shin wannan babu ƙaryata wannan aya a ciki? Akwai ƙaryata wannan aya. Wannan abu na farko kenan da za mu kula da shi. Abu na biyu da za mu kula da shi, a ƙur'ani an saukar da shi da ma'anoninsa bai ɗaya. Wato ba wai an saukar da alƙur'anai da yawa ba ne, kamar yadda wasu daga cikin masihiyun kafirai suke kafa hujja cewa alƙur'anin ma ba ɗaya ba ne. Ƙur'ani ƙwaya ɗaya ne, an saukar da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai an saukar wa annabi da lahajoji daban-daban. Kamar yadda muka sani, harshen larabci yana da lahajoji daban-daban, larabawa daban-daban ne, akwai ƙuraishawa, ƙabilu ne daban-daban. Kowace ƙabila akwai lahajar da take magana da ita. Kamar mu yanzu mu ɗau misali Hausawa. Mu ma Hausawa karan kanmu, ai dukanmu da Hausa muke magana ko? Da Hausa muke magana, amma za ka samu lahajar 'yan Kanawa ta bambanta da lahajar Guddirawa, lahajar Katsinawa ta bambanta da lahajar Sakkwatawa, lahajar Sakkwatawa ta bambanta da lahajar 'yan Zazzau. Ka gani? Za ka ga Hausa dai muke yi, amma kuma za ka ga Hausan ɗan mai Sakkwato ya bambanta da Hausan ɗan Kano, Hausan ɗan Zamfara ya bambanta da Hausan ɗan Bauchi. Ko? Za ku samu bambance-bambance. Kaga mu yanzu in za mu ce bacci, ba bacci muke cewa ba, amma a Sakkwatanci kwana ake cewa. Kaga kenan a nan ma'ana ɗaya ake nufi, amma kuma lahaja ta bambanta. Mu in za mu ce zai yi bacci, sai mu ce zai yi bacci, amma ba Sakkwace in zai ce ma zai yi bacci, sai ya ce ma me zai yi kwana. Yana nufin bacci, ba wai kwana na a kwana da daddare a tashi da safe yake nufi ba. A'a, yana nufin zaka kwanta bacci, ko da baccin ko da rana zaka yi, zai ce wani zai yi kwana. Amma sauran Hausawa suna cewa zai yi bacci. To haka in ka bibiya da yawa zaka samu bambance-bambance masu yawa a harshenmu na Hausa ma kawai. Kalma ce za mu faɗe ta ƙwaya ɗaya, amma kuma wannan kalman za ka samu waɗannan yadda suke faɗinta daban, waɗancan su ma yadda suke faɗinta daban. To haka larabci shi ma. Larabawa ne kuma harshen ƙwaya ɗaya ne larabci, kalma ɗaya za ka samu yadda waɗannan suke faɗinta daban, yadda waɗancan suke faɗinta daban.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadithin da Bukhari ya fitar da shi wanda aka samo daga Ibnu Abbas, Allah yarda da shi, ya ce a ƙara'ani Jibrilu ala harfin faraja'tuhu falam azal astaziduhu wa yaziduni hatta intaha ila sab'ati ahrufin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu ya karantar da ni Alƙur'ani akan harafi guda ɗaya. Ban gushe ba ina nema ya ƙara mun wasu harufan, har ya ƙara mun har zuwa bakwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hikima. Mutanen da aka aiko annabi gare shi al'ummar duniya ne gaba ɗaya, amma shi ya tashi cikin Larabawa waɗanda suke fahimtar maganarsa, shi ma yake fahimtar maganarsu. Larabawan nan kuma ƙabilu ne daban-daban, kowa da lahajarsa. To nema da ya a ƙara masa lahajoji don ya zama munasib, ya zama ya yi munasaba ga kowace ƙabila alƙur'anin da aka saukar masa. Amma alƙur'anin da aka saukar wa annabi ƙwaya ɗaya ne. Ina fata mutane suna tare da mu suna fahimta. Bari mu ba ku wani misali wanda zai fito muku da abin ƙarara in bai fito sosai ba. Mu ɗauki ƙissan Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, wanda shi ma hakan ya faru da shi tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan saɓanin da aka samu a zamanin Uthman, an samu irinsa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ya ce wata rana na ji Hisham ɗan Hakim yana jan sallah, sai karanta Suratul Furqan lokacin Annabi yana raye, in ji Umar yake ba da kissan nan. Ya ce sai Hisham bin Hakim ya karanta Suratul Furqan, ya ce sai na ji yana karanta wannan sura ɗin da wani harafi wanda ni Annabi bai karantar da ni Alƙur'ani da wannan harafin ba. Ƙur'ani yake karantawa, amma kuma yana karanta wannan Alƙur'anin da wata lahaja wanda Umar shi Annabi bai karantar da shi da wannan lahajar ba. Ya ce lokacin da ake sallan nan sai na ji kamar in yanke sallan, saboda na ji kawai kamar ɓata ƙur'ani yake yi. Sai dai na yi haƙuri, in ji Umar yake ba da labari. Ya ce sai dai na yi haƙuri har zuwa lokacin da ya yi sallama, wato ya idar da sallarsa kenan, shi Hisham ɗan Hakim. Sai na kira shi, in ji Umar, na kira shi na ce Hisham zo. Da ya zo, Umar ya ce sai na kama mayafinsa na ci kuikuye shi, na ce wannan surar da ka zo kake karantawa a gurin wa ka ji irin karatun da kake da wannan sura ɗin? Sai Hisham ɗan Hakim ya ce a gun Annabi na ji, Annabi ne ya karantar da ni. Sai Umar ya ce ka yi ƙarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ni ba da wannan lahajar da kake karatu Annabi ya karantar da ni ba, in ji Umar. Shikenan sai suka kama hanya suka tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar yana riƙe da Hisham ɗan Hakim. Da suka zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, naji wannan yana karanta Alƙur'ani, yana karanta Suratul Furqan da wasu lahajoji wanda baka karantar da ni wannan lahajar ba ya Rasulallahi. Sai Annabi ya ce wa Umar arsilhu, to sake masa mayafinsa tukunna yanzu. Sai Umar ya sake mayafin, dan da yana riƙe da mayafin. Sahabbai ba sa son wasa akan al'amarin addini. To sai Annabi ya ce masa sake shi. Sai Annabi ya ce iqra ya Hisham, ya ce Hisham karanta wannan surar da ka karanta ɗazu in ji. Faƙara alaihi alqira'ata allati sami'tuhu yaqra. Shikenan Hisham sai karanta surar da Umar ya ji yana karantawa a sallah da irin wannan ƙira'an da Umar ya ji Hisham yana karanta a sallah. Sai Annabi ya ce kazalika unzilat, ya ce yanda Hisham ya karanta ɗinnan haka aka saukar da Alƙur'ani. Sai Annabi ya sake cewa Umar iqra ya Umar, kai Umar karanta naka inji. Umar sai karanta kamar yadda Annabi ya karantar da shi. Sai Annabi ya ce kazalika unzilat, ya ce kai ma Umar yadda ka karanta haka aka saukar. Abin nufi Lahajar da Hisham ya karanta da ita an saukar da Alƙur'ani da wannan lahajar. Sannan lahajar da Umar shi ma ya karanta da ita an saukar da Alƙur'ani da wannan lahaja ɗin. Sai Annabi ya ce inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara min. Lallai wannan alƙur'anin an saukar da shi akan haruffa guda bakwai, ku karanta abin da ya sawwaka daga gare shi, daga cikinsa, daga cikin Alƙur'ani. Kaga kenan saɓanin da aka samu a zamanin Uthman, wani ya ji wani na karatu ba irin yadda shi ya sani ba, ya musanta masa, an samu irin wannan saɓanin tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai dai a zamanin Annabi, Annabi yana nan shine mai hukunci. Da aka je Annabi ya nuna musu a ba matsala, wannan lahajar da wane karanta da ita an saukar da Alkur'ani da wannan lahajar. Haka ita ma wannan lahajar da wane karanta da ita an saukar da Alkur'ani da wannan lahaja ɗin. To tun daga nan sai saɓani ya kau tsakanin sahabbai. Ko da ni lahajar da na ji kana karatu da ita ban santa ba, ba zan musanta ma ba. Haka kai ma in ka ji ina karatu da lahajar da baka santa ba, ba za ka musanta mun ba. Daga nan sai saɓani ya gushe tsakanin sahabbai, saboda Annabi ya kawo musu mafita. To saɓanin da aka samu bayan rayuwar Annabi da Abubakar da Umar ne, wato waɗanda suka zo bayan sahabbai. Zamanin sahabbai ba saɓani a yadda ake karatun Alkur'ani, amma wanda suka shiga musulunci daga baya, zamanin Umar da zamanin Uthman, su ne aka samu wannan saɓanin a tsakaninsu har ta kai ga sashe na kafurta sashe. Sahabbai ba a samu wannan saɓanin a tsakaninsu ba. Saɓanin kuma na lahaja ne, mutane su fahimta, ba wai na Alƙur'anin karan kansa ba ne. A Alƙur'ani duka haka yake yadda ake karanta shi. Saɓanin da aka samu saɓani ne na lahaja, saɓani ne na lahaja. To kusan wannan kaɗan daga cikin martani da za a mayar ma masu riƙe wannan shubuha suna cewa Alƙur'ani an rage wani abu daga ciki. A'a, ko kaɗan ba a rage ba. Abin da za a fahimta shine Alƙur'ani an saukar da shi da haruffa guda bakwai. Insha Allahu a darasinmu na gaba za mu duba mu ga me malamai suke nufi da haruffa bakwai ɗin nan in mun zo. Me ake nufi da cewa da Annabi yayi an saukar da Alƙur'ani a haruffa guda bakwai, me ma'anansa, yaya aka yi mana sharhinsa, malaman hadithi yaya suka mana sharhin waɗannan haruffa guda bakwai ɗin. Sha Allahu a darasinmu na gaba za mu duba wannan. Abubuwan da muka faɗi daidai Allah ba mu ikon aiki da su, abubuwan da muka faɗi kuskure Allah gafarta mana.